Domin alƙawari na ɗauka, zan ci gaba da saka ki farin ciki daga nan har yau matanadi. Ba aka san haka ba. Ai an fahimce ni. Haka ba.
Ka san menene?
Sai kin faɗa.
Kana matuƙar birge ni yadda kake tsayawa tsayin daka wajen yi min adalci da ganin ka kyautata min. Lokuta da dama sai in shiga laliban kalmomin da zan yi amfani da su wajen faranta maka.
Kimin addu'a kawai ita ce abar buƙata ta. Assalamu alaikum. Bismillah shigo.
Na kwana.
Zauna Barira.
A'a, ba sai na zauna ba.
Ina fatan ka sallame ta ta tafi ko?
Haba Habiba. Kin fa san wace ce Barira. Kuma kin san yadda muke da ita. Amma gaisuwar mutunci ba za ki tsaya ku yi da ita ba?
Mutunci? Mutunci fa ka ce Hamza. To bara ka ji na faɗa maka. Babu mutunci tsakanina da duk wata ƴa mace a duniyar nan matsawar ba mahaifiyarka bace ba, in dai akan ka ne. Kamar yadda son ka ya zama mun dole, to haka kishin ka ya zama mun farilla.
Me kike nufi da haka?
Ba na son ganta ta fita ta bar min gidana dole ne.
Assalamu alaikum.
Yaya, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Yanzu Hamza sai da ta je ta jajibo ka, sai fa da na ce kar ta kira ka.
Baba, ai ba laifi ta yi ba. Gwara da ta kira ni.
Ku yi min addu'a kawai. Tunda Allah bai yi wa annabawa alfarma kar su mutu ba, ba wanda za a bari.
Haka kullum nake fama da shi, in na ce mai mu je asibiti sai ya ce jikin shi da sauƙi. Baba, shi kaɗai ya rage min, in ya mutu ina zan sa kai?
Sanya ake so talaka yi a ƙasar nan ba. Rasa inda za ka sa ranka kai ta fama da tsohon mashin. Man ma abin da ka sa mai ba za ka iya mayarwa ba. Ina abin ina ake so talaka ya sa kan shi. Ga shege tsada ta fetur, ga babur ɗin kullum cikin gyara, sai da a yi ta turi. Wallahi na gaji, ina jin ma ƙaura zan zo in yi hijira zan in bar ƙasar nan.
Wai kai me yake damun ka ne? Tun da ka shigo cikin gidan nan kai sallama sai famun bombumi kake kana ta surutu ce ce ce, me aka yi maka?
Ba dole in san batu ba. Ta jiya ta jiya dai wai zabiya ta manta waƙa.
Ban gane ta jiya ta jiya ba, me kake nufi akan ta jiya ta jiya?
To ga tsohon mashin ne nake da shi, kin sani kullum haka yake wahal da ni. Yau wuni ne ina gararan ba da ƙyar na samu abin da na sa mai, na gama aikin abin da na sa min ma ban iya mai ba saboda shegiyar matsalar babur ɗin kullum cikin turi.
Kana nufin yanzu fa cikin kicin ɗin nan na shiga fa domin in duba ko za a samu wasu abubuwan da za a ci, ba komai a kicin ɗin nan, sannan kana ce min wai yacce ka fita haka ka dawo, to me kake nufi kenan? Haka za mu zauna ba mu ci komai ba? Eh?
In ban dawo hannu rabbana ba hannu fir'auna kike so in dawo? Yanzu nan fa na gama karanta miki.
Wai kai me amfani neman kuɗinka? Kullum ka fita, kullum a kukan babu kake. Yanzu wannan babur ɗin ko sun ga ka tafi kana ɗaukan dako, wallahi tallahi zaka tara abin da wani ma bai tara ba. Mutane nawa suke tuka a daidaitan ba sa kukan mai, kai kullum talauci a kanka ya ƙare ne. Ni ba na son irin wannan abun. Kawai idan zaka nemo ka sama mana abin da za mu ci, ka fita ka sama mana.
Dole ki ce haka, saboda a gida kuke a zaune sai dai a kawo a baku ku ci ku kashi. Ba ku san irin gararan ba da wahalar da muke a cikin rana muna nema ba.
Eh, wannan kuma sai ka bari mazan da suke kawo wa matayensu su ci su koshi su yi kashin, sai ka bari su yi magana. Kai har kana da bakin magana, me kake kawowan a ci a koshi? Abinda har haɗowa ake a kawo can a kawo can ana taimaka maka, sannan har ka zo wai kana ma da bakin magana, kai ko kunyan magana ma baka yi ba.
Har gori ma kike min kenan ko?
Ai ba gori ba ne ba, maganan gaskiya ne, ko na yi ƙarya ne, abin da na faɗa gaskiya ne.
Kin yi daidai. Yanzu dai yanzu ba wani abu a gidan da zan samu?
Ban gane ba ɗawa. Me ka ajiye? Oh, akuya ta ji daɗin manja. Wato jiya na je gida na ɗauko na kawo na haɗa mana kashin take ka ci ka ƙoshi ka yi maƙil, shine yanzu ka dawo min da yunwanka a cikin gida. To yadda ka dawo haka za ka fita ka je ka nemo kuma ka kawo min nema in ci, don haka babu kai ko da akwai ma wallahi ba zan baka ba. Ai wannan sai in sangartar da kai. Ai sai in kashe maka zuciya ka kasa fita. Wato shine jiya ka ci kaga ai irin abun kenan, shine yanzu ma ka dawo ka ƙara taɓa, to babu. Akan me?
In baki kashe zuciya ba kya kashe ni ai. Tunda in ban ci ba ya zan in nemo.
To ai dama dole za ka mutu. Akwai wanda zai zauna ne? Kwananka ne ya ƙara idan ka mutu komai shi.
Wahalar da nake akan babur ɗin nan kaɗai ta isa ta sa kullum ƙarewa nake.
Ni na janyo maka?
Ba na tafiya ta minti 5 da shi sai an tura ni. Duk na muna ƙare.
Duk training.
Yanzu tunani nake yadda za mu ƙarke da mai babur ɗin ma in lokacin biyan balas ya yi.
Wannan damuwar ka ce. Ni dai yanzu abincin da za mu ci shine matsala.
Ke ana wannan ke ta abin da ma za ba ni da shi.
Za ka fita ka nemo ne duk inda yake. Tunda hakki ne a kanka kuma dole ne ka sauke shi.
Na gaya miki yadda na fita haka na dawo, ni ban san abin da zan baki.
Wai shiga ciki za ka yi? Ba za ka fita ka nemo ba?
Aiwa Munzali, abin da yasa na kira ka nan, kaga 'yan majalisar can tamu mugayen munafukai ne. Yanzu da ka gifta ma sai kaga ana zunɗanka ana nuna ka da ido. Shi yasa na janyo ka nan, ni maganan nan asiri. Dan Allah Munzali, taimakon nan da aka saba da shi za a yi min. Ka dai san halin da nake ciki, wallahi babur ɗin nan nake ta fama. Dama na je gun Shazali mai gyara sai ke ce min wai fistin da ringi. Haka dai saboda ban da kuɗin nake ta murginawa, kuma yanzu babur ɗin ya zo ya tirje. Shi yasa na ce da Allah taimakon da za ka yi min ni yanzu tunda ka ga kai sabon babur ne, na san kana da ɗan kuɗi. Je ka mun bamba ya yi lissafin abin da za a gyara ka, ba ma ni za ka ba, ka ba shi kuɗin gyara. Ni kuma neman alƙawari sati na ɗaya da na biyu insha Allah zan tattara duk abin da na haɗa in biya ka kuɗin ka, ba ma zan kai balas ba.
To ai shi illa tsohon mashin kenan. Ba ma magana biyan kuɗi ba. A wannan zamanin maganar mai ake yi. Mai ga kar tsohon mashin. Wannan mashin fa in ba za ka iya ba, tattara kawai ka mayar da kayansa.
Kawai shi ne mafi ala.
Haba Munzali, banda abinka ba a samu ɗan halak ba, ai ba a yadda shege. Inda ina da wani ne sai in kai mayar masa, yanzu in na mayar masa ya zan yi? Ni dai taimako na nema a gunka, kar ma ka yi wani tone-tone don Allah. Mu je a gyara, nema alƙawari wallahi zan haɗa ma kuɗin ka cas.
Wai shawara na baka, ba damuwa kawai. Da dai ka takura dai wannan mashin ɗin, amma gaskiya ba hanya ce wadda ta ɓulle ba.
Ka yi haƙuri, ni dai duk ka daina wannan tone-tone. Kawai ka ɗauko babar ɗanka ka mun bamba mu je gun Jazuli mai gyaran sai ka bashi.
Shikenan.
Maka iya, bawa kuma ya zo ya fita nema.
Haka ne ya muka iya bawa zai fita nema, amma kuma na ga kana ta ƙoƙarin fita.
Gani?
Me wannan?
Ga dai abin da na kwana da shi.
Me wannan nake gani kamar jaka jaka guda biyu?
Ai rabawa za mu, bari in baki sabuwar.
Me zan yi da shi? Kaga ba fa cewa ne ka bani zan siyo alawa ko kuma zan sayi cingam na ci ba fa. Kuɗin abinci fa nake maka magana fa, ce fa ne fa.
Saratu, tare da ke fa muka kwana a gidan nan. Kin san ba shi gare ni ba. Wannan ɗin ita kaɗai ce. Abin da nake nufi yanzu in rana ta ɗan take ba shi ma ba da wuri ba. In kika ɗan sai awara ta ₦100, kin ga dankalin nan yana ɗan arha, dankalin 100 da kika bi da ruwa
Kai kake saida musu dankalin? Kai kake sayar musu da shi da arhan da kake cewa arha yake? Dankalin 100 ma ko kuma awara yanzu nawa take? Wala ko wuya na ba zai wuce. Kai kullum kai ka ji tsoron Allah. Kullum idan ka buɗe bakin ka baka da abun magana sai dai babu babu. Wai kai kan kai ne ka yanke wa talauci cibi ne? Eh? Ko kuma talauci akan ka ya ƙare kuma akan ka ya fara. Wallahi ka ji tsoron Allah, kana ƙoƙarin kyautata wa gidanka.
To yanzu Saratu, ni kin haka zan fita? Wannan 200 ni ma in na fita yanzu falogin babur ɗin nan ina yi yana bani pat pat yake yi ko yaya in ya ɗan riƙe sai in ko tsohon sakan ɗin fulogi sai in siya in gyara ko?
Amma ai kullum nema kake, ina kake kai kuɗinka? Ko kuma da kake fita neman, me amfanin fitan naka idan har baka samu? Kullum daga ka buɗe baki baka da magana, babu babu babu, wai kai kan babu, kai ka yanke mata cibi ne? Baka da abun magana kai kullum babu, wallahi ka ji tsoron Allah. Kana kyautata gidanka, Allah ko Allah zai buɗa maka wani arziki ta hanyar samu.
To alhamdulillah ni an zo inda nake so tunda na ji kin fara kiran Allah. Abin da nake so da ke Saratu, ki gane ke fa matata ce. Ya kamata a ce kyawawan kalmomi da addu'a ta fatan alkhairi ta rinka fitowa daga bakin ki. Amma kullum cikin bambami da masifa, ban huta a waje ba, a ciki ban huta ba, ina zan huta? Abin da nake so ki gane, ita fa mace a gurin mijinta addu'a ta ma karɓaɓɓiya ce. Ki rinƙa min kyakkyawan fata, ki min addu'a, ki roƙar min Allah, sai ki ga Allah ya kawo abin nan. Ni fa ban fidda rai.
Da ina yi maka kana samun ai baka kawo musu, can kake kaiwa, shi yasa ma na ma daina yi maka addu'a. Don wani abun da zafi zafi ma ya fi. Don kun ana kuna ganin ana jin tausayin ku sai ku ga kamar tsoron ku ake ji.
Saratu, sai an mana bala'i kenan ake daidaita ko?
Ai ya fi.
Shikenan, ci gaba da bala'i. Ni zan ta haƙuri, abin da nake so da ke dai ki yi haƙuri.
Ba ni 400.
Nan wata rana wallahi min da kike gani na miloniya ne.
Miloniya? A haka? A haka? Oh, to sai dai in satan da kake faɗa ɗin sai dai ita za ka je kai. Da ma ka ce nan da kike gani wata rana ni in an kalle ni za a ce min miloniya. Shi ne zan yarda, amma kai ka kalli hulan kanka, ina matsayar matarka, dan Allah ka kalli saman kaina, kalli zanin da ke jikina, kullum riga ɗaya ne wannan rigan da ita ma banda Allah ya taimaka an min ita a gidanmu, wallahi kai kan gidanka da ban san da me zan zauna ba, ban da sutura, kayan lefen ma da kai, wani irin kayan lefe kai, su ma duk sun bi sun lalace, dama ba kayan ƙwarai kai ba.
Kullum gori, kullum gori. Ni yanzu kina ja da ikon Allah fa aka ce. Kin an ce dare ɗaya Allah kan yi bature ba shi ya fi komai sauƙi.
Allah ma ya ce ai tashi in taimake ka. Sai ka ce
A kwance nake yanzu.
to me amfanin fitan taka da kana yi kullum abu ɗaya?
To ba Allah ne mai bayar fitan fa, ni fa ban ƙi ba na fidda rai yanzu in fita in dawo da miliyan 1 gidan nan. Riƙe wannan dubu.
Ni ba ni 400.
A ki ka dai riƙe wannan ɗin.
Wa 200 ɗin za ka bani?
To yanzu Saratu, abin da za a yi babar ɗin ba mai yanzu abin nufi in na je ko ɗan rabin roban lemu aka ɗan tsiyaya min na ɗan watsa ko Dan fasinjan zuwa titi na samu sai in ɗan samu abin da zan ƙara muku.
To ina ruwana da baka da mai, ni zan zauna ban ci komai ba ne ba, yanzu wannan 200 dan Allah wannan 200 wannan 200 me za ta yi min?
Ni abin da nake so a rinƙa sa albarka, ayi addu'a in sai Allah ya ƙaru.
Wai 200, kai ko kunyan bani wannan 200 ɗin baka ji ba.
Ya haƙuri, ni ma wannan mai zan ɗan zuba ko yaya na ɗan rage da shi in samu abin da zan abin.
Kullum haƙuri haƙuri.
Ayi addu'a, man addu'a, mun fatan alheri. Ni aka yawa ko ke fa.
Allah ya
Amin Allah sai na dawo.
Allah nan dai 200 ɗin na karɓa ne kawai nan dai an ce raba arni da makami ma ibada ne, amma na 200 ɗin me za ta yi? Kullum mutum ba shi da abun magana, wai a haka zai zama miliyoniya.
Mu je mai adaidaita.
To Hajiya yau ina za ka ki?
Shata zan ɗauka ango haka za ka kai ni.
Duba Hajiya 3,000 kuɗi.
Ba komai zan biya, mu je mu je.
Hajiya.
Mai adaidaita. In ka samu wuri ka tsaya, ka tsaya nan, tsaya a nan. Na yi mantuwa, tsaya.
Hajiya aiki na kuɗi? Mai da ke mana in kin mantuwa.
A'a, ka tsaya, na yi mantuwa.
To, to. Haka haka. To, masha Allah. Ina zuwa?
Eh, gida gida zan je gadan Lado.
2,000.
Gida da mai gida gadan Lado ba.
Tafiyar ka tana da yawa.
Amma dai ne shi abin da zan gida da gadan Lado.
A nuwan bai.
Shi ke ba da. Yaro nake ina wannan yaron fa.
Yaro ina gani? Kuma ba uwar shi ba kuma yaro a bayan wani a bayan goshi.
Ka san yaro wannan yaron ba. Kai, kun kana ma baka san da shi a ciki ba? Wasu wannan tsawon ne zai saba kawai. Yaro?
Ya haka?
Inna lillahi. Baban Halifa. Baban Halifa. Baban Halifa. Wayo Allah na shiga uku. Baban Halifa ka fito. Baban Halifa ka fito mana. Baba Halifa, Baba Halifa daki.
Me haka?
Baba Halifa daki ya kace mu Halifa.
Me haka? Sai ki mun bayani ba
Wallahi ban gan shi ba.
kamar ya biki ga Halifan ba.
Na kwanta da shi ban tashi ba baban Halifa.
Wai kina da hankali kuwa? Ya kuna tare da yaro a ɗaki ki riƙa ta. Wai kina da hankali kuwa? Halifan ya ne shi ko koma gida zai ƙarƙashin kujera.
Baban Halifa. Idan Halifa yake dan Allah Baba Halifa ka bani Halifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Halifa ka dawo baya nan Baba Halifa. Inna lillahi wa inna Baba Halifa ka dawo ka bani Halifa. Wayo Halifa. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah na. Baba Halifa.
Ki mun bayani fa. Ya za a ce ba ga yaro ba kwanta tare da shi, ki zo ki riƙa ga mun ai ba ga Halifa ba.
Ni ma Baba Halifa na farka ne babu shi.
Wai me nake ji? Me ke faruwa?
Yawa yana ɗakin ki ko?
Wa?
Halifa, da Allah ɗauko shi.
Daki na kuma?
Ɗauko min Halifa don Allah.
Halifa baya daki na, ina yake?
Ɗauko min Halifa don Allah. Ɗauko min Halifa.
Baki gan shi ba?
Ban gan shi ba.
Ban gane baki ga Halifa ba.
Wayo Allah na.
Me ya faru?
Dan Allah dan Annabi ɗauko min Halifa.
In ɗauko shi a ina?
Ɗauko min Halifa yana ɗakin ki don Allah.
A ina zan? Halifa baya daki na. Ki kwanta da yaro kuma ki ce baki gan shi ba?
Wayo Allah na. Ba zan iya rayuwa babu Halifa ba.
Tsaya, tsaya, tsaya. Wai da gaske kike?
Wallahi na kwanta da shi babu Halifa na.
Na shiga uku.
Dan Allah.
Halifa kuma?
Dan Allah ki je ki nema min Halifa.
To wai ke wai wani irin bacci ne kika yi da har ma kike cewa ba yaro ina zai je to yaro ƙarami ina zai je? Dakata, zauna, zauna, zauna. Ki yi haƙuri. Ai yanzu ya fita zai nemo shi.
Me nake gani a hannunka? Wannan fa waye?
Saratu kin ganni ba a daidai ba ko? Wallahi ni rayuwar nan ban san ya ake so ɗan adam ya ba in dai kana raye jarrabawa sai wacce ka gani.
Dakata Karibu, tambayar ka ne wannan yaron waye na tambaye ka. To ai kullum dama kai ba a daidai kake ba, amma na ga na yau din yafi na kullum. Ka min bayani wannan yaron waye, ka san bana jin Hausa da kyau, kai min gwari-gwari yacce zan fahimta.
Ni dai wata mata na ɗauka a ɗan sahuna ta ce min shata. Muna cikin tafiya matan nan sai ce min ta ai ta yi mantuwa.
Karibu! Ka rena min hankali, ka rena wa kanka hankali. Ni za ka zo kana min tatsuniyan kanzon kurege?
Na ce miki mata ce na ɗauka a babur ɗina. Muna tafiya matan nan ba ya aka yi ban sani ba taɓin hankali ne da ita shaye-shaye ta je ta yi ko ma dai wace iri ce kin ga dai abin da ta bar min a cikin babur ɗin nan.
Ni kamar mahaukaciya mai shaye-shaye ban san me nake yi ba. Ai dama na ce da kwai inda kake kai kuɗinka. To gashi nan sun fito. Ka je ka gama sun kasa riƙe maka yaron naka, ka kasa kai musu komai, shine yanzu ni za ka tattaro yaron ka ka kawo min ka zo kana min wannan ƙarye-ƙaryen kana min kame-kame. Ni za ka raina wa hankali to wallahi ba nan ba.
Saratu zargi na yake da wani abu.
Ai wannan ba zargi ba ne ba. Wannan fa gaskiya ne ga abu ina kai bar kallo na. Ka daina kallo na.
Ga yaro na har kama kuke kuna yi da shi, sannan ka zo ka ce min wai a mashin ka ya san. Wallahi Karibu, ka ji tsoron Allah. Yanzu ban da hakkina ma da ka danne kake ci min hakkina, har ya kai ashe abun naka har ya girmama ma yacce ma nake tunani.
Ba inda ban zagaye garin nan ba fa in nemi iyayen shi in ba da shi.
To wallahi za ka yi bayani, Allah ba zan iya ba. Wannan wani irin rayuwa ne? Ka ji tsoron Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah, ina za ki kai ni?
Gidan uwarki za mu je.
Dan Allah, ki taimake ni. Kar ki cutar da ni.
Ba cutar da ke zan yi ba, kashe zan yi.
Ke?
Tun da ka yi niyyar hana ni, to bari in fara ta kanka. In ya so sai ka san da gaske nake yi.
Wallahi baki isa ba. Matawar za ki kashe Hamza. Wallahi sai dai ki fara kashe ni.
Na gama soyayya da kai, shi yasa zan kashe ku gaba ki ɗaya.
Biki sab gafara Habiba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Maharazu. Sa'adu, wai me ke faruwa ne? Naji an ce ka sallami matarka.
Eh, ta je. Gwarar da ta tafi, ni na sallame ta. A ce fi sabilillahi kullum matata, kullum ba ta gida. Ita kenan sintiri tsakanin gidajen makota. In na tambaye ta sai ta ce da ni ta kai caji ko a'a ta kai markaɗe, wani lokacin ma fa kallo take zuwa gidan makota.
Ai laifin ka ne. Domin ko kowa ya kwana lafiya shi ya so. Ai sola ita ce solution.
Kamar ya? Ban gane ba.
Ka nemi sola ka haɗa wa gidanka daidai gwargwadon iyawarka, ya fi maka kwanciyar hankali da mata ka tafi gida ba. Haka kurin a ce a dalilin wuta sai aure ya mutu?
Kalamu Wahid ƙwararren kamfanin sola da ya shahara wajen kawo ingantattun kayan sola da ƙwararrun masu haɗawa ba tare da ɓata lokaci ko je ka dawo ba. A ko'ina kuke a jihohin Najeriya har da ƙasashen ƙetare, muna da dukkanin nau'in kayan sola kama daga fitilun kan titi da na cikin gidaje ko ma'aikata da ofis-ofis. Ingantattun panel batiri mai riƙe caji da inverter duk a Kalamu Wahid. Muna nan a Gwammaja a gini mai lamba 71B ko kuma shago mai lamba 151 Kofar Mazugal daura da asibitin Mai Sikeli a jihar Kano Dabo, da kuma rassa a kasuwar Sabon Gari shago MB3210A da MB72B da kuma MB20, ko kuwa kai tsaye a lambobin waya 08051555556 ko kuwa 08065895111. Kalamu Wahid Sola, magana ɗaya ga sauƙi ga biyan buƙata, sai kun zo.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yaƙi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.